Wata illa billah ita ce kalmar da za mu fara da ita. An fara damben final tsakanin Bahago na Najeriya da Dogon Koko Besse, wanda za a cike kenafe sabuwa gadagal ta miliyayin nerori. Allah ka ba mai rabo sa'a. Dogon Koko Besse ya cinye keke napep. Bahagon 'yan Najeriya bai jure ba, wallahi ƙasa da minti ɗaya katakan, ƙasa da minti ɗaya. Dogon Isiya, Dogon Isiya, ƙasa da minti ɗaya ya cinye shi. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci keke napep sabuwa. Ga alƙalin wasa nan ya ɗaga hannunsa ya ce lalle nasara ta tabbata ga Dogon Koko Besse. Allah sarki Bahagon ɗan Najeriya, gashi nan da masoya shi su zagaye shi, ana ta bashi baki. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya yi nasa ikon. Da alama arewatawa lamarin bai musu daɗi ba, amma kuma dama haka dan bata gada, yau da gobe sai dai Allah. Gurma na ta murna kamar yadda kuke gani.
Ga mutumin nan.
To gida ya ɗauki harama kamar yadda kuke gani a daidai lokacin da ɗan Gurmaɗa Dogon Isiya ya lashe wannan kyauta mai tsoka ta miliyan darori, wato keke napep sabuwa da cikin ledata, wanda mai girma sanatan Funtuwa ta Kudu, a sanatan Katsina ta Kudu ya ba da ta gudunmuwa. Gashi nan Bahago ɗan Najeriya za a bashi kuɗi naira 500,000 a matsayin sana wanda ya yi na biyu. Gashi nan naira 500,000 lakadan ba ajalan ba, a miƙa masa. Alhaji Sabo Abba Kali shi ne ya miƙa masa wannan kuɗi ga hannu. Alhaji Sabo Abba Kali ya ba Salaka Bahagon 'yan Najeriya kuɗi naira 500,000. Salaka Bahagon 'yan Najeriya kenan wanda ya na biyu a wannan dambe, ya ci naira 500,000 lakadan ba ajalan ba, an kuma ba shi ta gaban dubban jama'a. Ni shaida ne domin kuwa na haska muku, kuma kun zama shaida. Ni an yi a gabana, ku kuma an nuna muku. Carlos. Salaka Bahagon 'yan Najeriya ya nuna damuwarsa a fili, kuma shi ne na biyu a wannan dambe tare da kuɗi wuri da guga wuri, naira na guga naira, dubu na guga dubu, har 500,000 lakadan. Ya karɓa kuma ya ansa. Yanzu sai wanda ya na ɗaya, wanda zai karɓi kyautarsa a hannun shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, Nasiru Wamboy, shi ma ya rako shi. Gashi nan za a hallata wannan kyauta a hannun Dogon Koko Besse, Dogon Isiya.
To wannan shine Dogon Isiya, ko ku ce Dogon Koko Besse, da ya lashe wannan kyauta ta keke napep sabuwa dal cikin leda. Mai girma shugaban ma'aikatan jihar Katsina na gidan gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Abdulkadir Nasir Andaje, zai ba da wannan kyauta kamar da kuke gani. Nasir Wamboy shi ma ya rako shi, gashi nan sarkin yamma ya rako Isiya, an kuma bashi. Allah ya taimaka. An halatta mashi wannan makulli na keke napep, Dogon Isiya ya karɓa, kuma ga sanata ta sa mashi albarka, jakadiya ma ta sa mashi albarka kamar da kuke gani. Dogon Isiya. Sarkin yamma ya karɓi makulli kuma zai ba wanda zai fita mai da ita. Dabban naira 150,000 tsakanin Ayi Kullum da shida Bahagon Ali Kansila. Ayi Kullum da shi da Bahagon Ali Kansila, gashi nan dabban naira 150,000, naira 150,000, naira 150,000, naira 150,000. Bahagon Ali Kansila, Bahagon Ali Kansila, a ya sa. Bahagon Ali Kansila ya kai hari garkuwan Goje. Ayi Kullum. Ayi Kullum da shida Bahagon Ali Kansila a kan kuɗi wuri na gugan wuri har naira 150,000 a wannan dambe. Naira 150,000 sa a ci kuɗin da yawa kam, wallahi kuɗin da yawa sun isa cefa ne na kwanaki. Kamar yadda na gaya muku, ga gishirin dambe, magin dambe, wannan su ne gishirin dambe, magin dambe a shafan kiɗa a bakin daga yana garzaya 'yan dambe. Alƙalin wasa ya ba da dama a ci gaba da wasa, amma an zo ana yi masa aiki alheri, don haka alheri ya kau da mugunta, ya tafi wajen Bahagon Ali Kansila mai dambe, shi ma ya masa alheri domin ci gaba da wannan dambe. Ɗan Liti, shugaban gidan damben jihar Kano Dabo, shi ne alƙalin wasa. Ga nan an ci gaba da dambe.
Musa ya zo, kuna da 5 minutes. Idan Musa bai nan, wani ya zauna a wurin.
An ci gaba da dambe, damben nan na 150,000 tsakanin Bahagon Ali Kansila da Ayi Kullum.
Mai girma cikin suka ce na biyu yana da 500,000, na uku yana da naira 200,000, kuma ka ce duk wanda ya buga yana da naira 10,000. Ɗan wasa guda 21 a shafa ce shi ba bai ci kuɗinsa ba. Mai girma cikin makaɗa suka ce ba mu ci kuɗinsu ba, haka suka zai kwanta ba. Ɗan turum suka ce mu ba mun ci kai wai Allah, subhanallah, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ayi Kullum da Bahagon Ali Kansila. La ilaha illallah. Bahagon Ali Kansila. Bahagon Ali Kansila ya ci wannan gasa ta naira 150,000. Ayi Kullum.
Cinye Bahagon Ali Kansila, ya cinye ayyukunnun daba. Bahagon Ali Kansila ya samu point 2 a kan shi, kuma daga ƙarshe dai ya zo ya cinye shi.
Ga ni ga shi haka na galani da ya ganni da ido na. A zauna. Andrew, a shiga. Tuwata manaja. Andrew, su zauna.
Ga sanata, ga kuma Alhaji Isiya CPS. Yanzu za a ba da kyauta ga wanda ya yi na uku, wanda Honorable Nasiru Wamboy.
Zai karɓi kyauta ₦300,000 daga hannun mai girma Chief of Staff. Shi ma da mai kyauta saboda mai girma gwamnan jihar Katsina duk wanda.
Honorable Nasiru Wamboy shi ne ya ba da wannan kuɗi ga hannun wanda ya yi na uku a wannan gasa. Yanzu kuma za a tafi a buga tsakanin na ɗaya da na biyu, inda za a ci maƙudan kuɗi. Za mu ce Allah ba mai rabo sa'a.
Gashi na an ba su kyauta, an ba su kyauta. Sai da nasu shi ma. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Alhamdulillah, ya isa.
Wannan ɗaya daga cikin wanda za su buga final kenan, wato Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wanda za a buga damben final tsakanin shi da Dogon Isiya, ko ku ce mashi Dogon Koko Besse. Su ne za su buga wasa na ƙarshe a wannan dambe, inda za a ci kurkura kamar yadda gaya muku ga can a baya.
Shigo da ɗan Malumfashi.
Wannan shine Dogon Isiya da Koko Besse, wanda da shi za a buga wannan final kamar yadda muka yada muku tsakanin shi da Bahagon ɗan Najeriya, wanda aka fi sani da Silaka na ɓangaren Jamus. Kuma cikin ikon Allah ga su kowa na shiri kamar da muka gwada muku, za a buga wannan dambe a filin dambe da ke birnin Katsina ta duk ɗakin kara, wanda aka fi sani da gidan Dr. Mamman Shata da ke a hanyar Jibiya a nan cikin garin Katsina ta Dukko. Dogon Isiya kenan yake ɗaure hannunsa domin fara wannan dambe cikin ikon Allah. Ko biya mu danganin yadda za ta kasance, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare a wannan dambe. Mu dai fatan mu Allah ya ba mai rabo sa'a. Iya abin da za mu iya faɗa kenan, sai mu ce Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a Dogon Isiya.